الله أكبر الله أكبر.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi na jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 10 ga watan 7 miladiya ta 2014, a wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Isra. Mun kwana akan aya ta 45, za mu tashi ta 46. Waja'alna ala qulubihim akinnatan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Ubangiji ya ce waja'alna ala qulubihim akinnatan, kuma muka sanya marufai a bisa zukatansu, an yafqahuhu, dan kada su fahimce shi, wa fi adanihim waqra, a cikin kunnuwansu kuma akwai nauyi, wato akwai kurumta. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, kuma duk lokacin da ka ambaci Ubangijinka a cikin alqur'ani shi shi kadai, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya a bayan su, su juya a bazame su gudu. Ubangiji ta'ala kamar yadda yake gaya mana cewa kafirai sukan zo su saurari Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su saurare shi lokacin da yake karanta Alkur'ani, amma fa ba sauraro na fahimta ba, ba sauraro na su ji su yadda ba, sauraro ne kawai, sautinsa kawai suke ji. Wa mathalul ladina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Ubangiji ta'ala ya ce misalin su, misalin wanda zai riƙa kiran dabbobi da sauti iri-iri, Amma dabbar nan ba za ta fahimci abin da yake ce mata ba, zana dai jin sauti ne kawai, tana fahimtar sautin da yake amfani da shi, amma ba za ta fahimci muryar da yake magana da ita ko yaren da yake magana da shi ba. To haka waɗannan su ma suke ka sauraron ka, suna sauraron ka ne, suna jin karatun Alƙur'ani da lokacin da kake karantawa, amma babu wani abin da yake shiga zuciyarsu, illa iyaka dai suna jin ka kana karanta wani abu da larabci, kuma larabcin yana musu daɗi, yana burge su, yana shiga zuciyarsu, amma kuma ba sauraro ne na fahimta ba. Domin sauraro iri uku ne. Akwai sauraron da yake idrakus sauti ne, idrakus aswat. Akwai sauraron da yake fahimta ce, akwai kuma sauraron da yake karɓa. Wato akwai idrakul aswat, akwai as-sama'u bi ma'ana al-fahm, akwai kuma as-sama' bi ma'ana al-qabul wal ijaba. Sauraro wanda yake idrakus saut, fahimtar riskar sauti, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma wallahu inna Allaha sami'un basir. Anan Ubangiji ta'ala yana faɗa mana yana jin dukkan wani sauti, ba wani sauti da yake buya ga barin Ubangiji. Nan ba maganar fahimta ake ba, domin Ubangiji ba maganar ya fahimta ko bai fahimta ba, domin shi ya baka yaren da kake magana da shi. Saboda haka nan ana nufin idrakul aswat, babu wani sauti da zai bayyana face Ubangiji ta'ala yana jin sa, ko sautin tafiyar tururuwa akan dutse Ubangiji ta'ala yana jin sa. Akwai sauti bi ma'anar fahm, wato fahimta. Ubangiji ta'ala yana cewa wala ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم والبكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. أنا أبقي تعالى ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Da Allah ta'ala ya jiyar da su, ma'ana ya fahimtar da su, to duk da sun fahimta za su juya baya su bazama su gudu, ba za su tsaya su karɓi abin da ka faɗa musu ba, su saurara sauraro na karɓa. Allah ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzansa, wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, kada ku juya baya ku bijire masa alhalin kuna jin abin da yake faɗa muku, kuna jin kiran da yake muku. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku zama kamar waɗanda suke cewa mun ji alhalin ba sa ji. Mun ji ma'ana sun ji abin da aka faɗa, sun fahimta amma ba sa bi, walakin la yasma'un, ba sa bi. Allah ta'ala ce sharrar dawabi inda Allah sumul bukum alladhina la yaqilun. Wato mafi sharrin wani abu da yake tafiya a doron ƙasa, mafi sharrin dukkan wani abin da yake tafiya a doron ƙasa sune waɗannan kafiran, waɗanda ga sunan da kunnuwa amma kunnuwa a doɗe yake, ba sa jin irin kiraye-kirayen da ake musu, ba sa jin irin gaskiyar da ake gaya musu. Bukumin bebaye ne, ba sa iya furta abin da yake gaskiya, ga su kuma ba su da hankali. To da haka Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa waɗannan kafiran suna ji amma ba ji na karɓa ba. Da Allah ta'ala ya ga dama zai iya jiyar da su su fahimta, amma kuma koda sun fahimta za su iya bada baya. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Kaga kalmar asma'ahum anan yana nufin afhamahum. Akwai sauraro da yake nufin al-ijaba, al-qabul, kamar lokacin da mai sallah mamu a bayan liman, idan liman ya dago yake cewa sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida. Wannan sami'a ba wai maganar ji ake ba, ma'ana Allah ya ji, ya karɓi godiyar da wanda ya gode masa ya masa. Saboda sami Allahu anan bi ma'ana istajaba ko ajaba Allahu, Allah ya karɓa. Sama'una lakum, Allah ta'ala yake cewa sama'una Sama'una lahum, sama'una lahum, sama'una bi ma'ana mustajibuna, masu karɓar abin da suke ji daga ɓangaren su, daga ɓangaren abokan gabar ku. To shine nan Allah ta'ala yake cewa waɗannan kafirai sukan zo su saurare ka, amma ba sauraro ne na su ji su karɓa ba. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, mun sanya rufi, mun sanya murafi akan zukatansu, an yafqahuhu ay karahiyata an yafqahuhu. Wannan maf'ulun li ajlihi ne, yani masdar ne mu'awwal, ay karahiyata an yafqahuhu, dan gudun wato dan kin su karɓe shi su fahimce shi. Allah ta'ala yana son duk abin da bawansa zai karɓa to ya karɓe shi bayan ya gamsu, wato ya karɓe shi da gamsuwa bisa ga hujja, ba wai ya karɓe shi tilas ba. Domin Ubangiji ta'ala in ya ga dama yana iya saukar da wata mu'jiza, wata aya wacce za ta sa kowa da kowa sai ya yi imani. Amma in ya zama da ba daga zuciya imanin yake ba, wannan ba shi da amfani. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin in nasha nunazzil alaihim ayatan minas sama'i fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. Anan Ubangiji ta'ala yana cewa in nasha, inda mun ga dama, wato Allah yana gaya wa annabin sai yake cewa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, zaka kashe kanka ne saboda sun ki imani, ka kirawo su kai musu bayani amma sun ki yarda su karɓa, to shikenan sai ka kashe kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kwaɗayinsa da yake yi na yaga cewa al'ummarsa ta yi imani, dan baya fatan, baya son a ce wani ɓangare na al'ummarsa ya tafi wuta. Allah ce to ya zaka yi? Haka Ubangiji ta'ala ya halicce su, wani dole ya tafi wuta, wasu kuma su tafi aljanna. Ba za ka kashe kanka ba saboda su. Allah ce inna sha, inda mun ga dama da sai mu saukar da wata aya, ma'ana mu saukar da wata hujja, wani abu wanda dole ne sun ƙi sun bi su ba da wuyansu, su miƙa wuyansu. Fa zallat a'naquhum laha khadi'in. To amma ba wannan Ubangiji yake buƙata ba, ya zama na khudu' ne na a'naq, wuya ne ya miƙa wuya. A'a, zukata ake so su miƙa wuya. Zukata kuma za su miƙa wuya ba sai bisa gamsuwa, bisa al-iqna, bisa rida, bisa yarda da miƙa wuya da sallamawa. Shine Ubangiji ta'ala yake cewa inna ja'alna ala qulubihim wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Mun sanya wato marafa akan zukatansu, ba za su fahimce shi ba, ba za su fahimci alqur'ani ba ko da an karanta musu. Su da kansu sun yi itirafi da wannan, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqr wa min bainina wa bainika hijab fa'mal innana 'amilun. Su da kansu sun yarda, sun yi ikirari cewa akwai murfi, akwai wani rufi, akwai wata yana da ta rufe zuciyarsu. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, tace mu zukatan mu fa a rurrufe suke, ba sa jin wannan kira da kake musu. Wa fi azanina waqr, akwai kurunta a kunnuwanmu, komai za mu ji amma banda wannan kiran da kake mana. Kowane irin sauti, kowace irin murya za ta kwankwasa kunnuwan mu ta shiga, amma banda wannan akwai abin da ya rufe kunnuwan mu ba ma ji. Wa min bainina wa bainika hijab, tsakaninmu da kai akwai shamaki, ka je ka yi aikin ka, mu ma mu je mu yi namu, lakum dinakum waliya din. To kaga su da kansu sun faɗi wannan. Kuma Ubangiji ta'ala ba shine kawai ya sanya wannan rufi a cikin zuciyarsu ba, su suka zaɓa, su suka zaɓa. Don haka su da kansu suka ce qulubuna gulf. Ubangiji ta'ala ya gaya musu cewa ai kafircin su ne yasa zuciyar tasu ta rufe, tunda suka zaɓi kafirci sai Allah ya ƙara musu. Da suka zaɓi kafirci sai Allah ya ƙara musu kafirci akan kafirci, tunda shi suke so. Da sun zaɓi su fahimta, da sun zaɓi su gane, sai Allah ya ganar da su.
To amma da yake abin da suka zaɓa kafircin su ne, Allah ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Ubangiji dai yayi ɗabi'i ya rufe zuciyarsu ne saboda kafircin su. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahad thumma insarafu sarafa Allahu qulubahum bi'annahum qaumun la yafqahun. Thumma insarafu, yayin da suka bijire suka juya baya, sarafa Allahu qulubahum, sai Allah ta'ala shi ma ya juyar da zuciyarsu, bi annahum qaumun la yafqahun, saboda mutane ne da ba sa fahimta. Amma wanda ya so fahimta to Allah ta'ala zai fahimtar da shi. Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suka so shiriya Allah ta'ala zai ƙara musu shiriya kuma ya ba su taqawarsu. Amma wanda ba su so shiriya ba, ko sun ji za su fito suna cewa qalu lil ladina utul ilma ma za qala anifa, sai su zo suna cewa me ya ce ma dazu, me ma dazu yake faɗa, wai ba su san ma me yake faɗa ba. To shine Ubangiji ta'ala a nan yake cewa waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Muka sanya ainihin nauyin nan shine kurunta a cikin zuci, a cikin kunnuwansu, don haka ba sa fahimta. Shi yasa dan adam duk sanda ya nemi ya fahimta to Allah zai fahimtar da shi. Allah ba azalimin kowa ba ne, baya tirsasa kowa yayi kafirci, kamar baya tirsasa kowa sai ya yi imani. Ba a tirsasa ka ka zama kafiri, ba a tirsasa ka zama mu'mini. Hanyoyi ne dai guda biyu ga sunan Ubangiji ta'ala ya shata su tun lokacin da ya fara aiko da manzanni, tun daga lokacin Annabi Nuhu Allah ta'ala ya shata hanyoyi guda biyu. Ko bai bar aiko da manzanni ba tun daga wancan lokacin har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ta aiko da manzanni, yana ta saukar da littattafai. Ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam da saƙonsa na ƙarshe wanda zai game ko ina da ina, wanda shine har ya gobe ake karantawa, har gobe. Yanzu za mu karanta, wasu ma za su karanta an jima, haka har alƙiyama ta tashi, haka za a yi ta karanta saƙon Allah, wanda kuma bayani yake yi maka kai ɗan adam ga hanyoyin nan guda biyu da ya shata, wa hadainahu najdaini, ga annajidaini ɗin nan hanyoyin guda biyu da Allah ya shata, ga wannan ga wannan. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya bi mai kyan yayi imani, wanda kuma la ya kafirci. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Shiriyar ta bayyana ƙuru-ƙuru, gaskiyar ma ta bayyana ƙuru-ƙuru. To shine Ubangiji ta'ala nan yake gaya mana cewa Allah ya sanya rufi a cikin zuciyarsu. To dan kada ka fahimci rufi, an rufe zuciyarsu, an rufe kunnensu, to meye laifinsu? Wato kamar ka ɗaure mutum kenan ka jefa shi cikin ruwa kuma ka ce kai ya jike da ruwa? To ba haka ba ne. Ubangiji bai musu wannan ba sai da suka zaɓi haka, sai da suka zaɓi cewa hakan suke so, sannan Ubangiji ta'ala ya musu haka. Ai za su je su ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su je su ji karatunsa, kuma zai riƙa ratsa zuciyarsu, amma kuma sai su dawo su bijire. Shine Allah ta'ala ce wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallau ala adbarihim nufura. Idan ka ambaci Ubangijinka a cikin alqur'ani shi kadai, wallau ala adbarihim, sai su juya ta bayan su nufuran, suna gujewa, suna bazama. To ba za su so su ji an ambaci tauhidi ba, saboda zuciyarsu ta saba da shirka, zuciyarsu ta saba da bautawa abubuwa, wasu abubuwan ba Allah ba. To su abin da suke so ka karanta alqur'ani, amma abin da za ka karanta ɗin nan ka karanta abin da suke so, ba abin da ya saba wa son zuciyarsu. Da zarar suka ji abin da ya saba wa son zuciyarsu, to ba za ka ƙara ganin su ba, za su fita, za su bazama, za su tafi. Wa idza zukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. La ce idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, Sai zukatan waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba su turnike da bakin ciki, su cika da damuwa. Amma idza zukira allazina min dunihi, amma da za a ambaci waɗanda ba su kai Allah ba, wato da za a ambaci gumakansu, za a ambaci sha'awatuhum, ahwa'ahum, soyayyen zuciyarsu, idza hum yastabshirun, sai ka gansu suna ta farin ciki, ana ta dariya, an samu abin nishaɗi wanda zai ƙara musu karsashi, zai ƙara musu nishaɗi. Allah ta'ala ya ce zalikum idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-ali al-kabir. Ce zalikum, haka abin yake, haka abin yake dangane da ku. Duk lokacin da aka ambaci Allah shi kadai, kafartu, sai ku ce ba ku yarda ba. Ya za a ja'ala al-alihata ilahan wahida, ku ce ba ku yarda ba. Ya za a yi ya zama ya sanya abin bauta ya koma guda ɗaya tak, duk sauran ababen da ake bauta kenan su jefar da su. Yushrak bihi, amma wanda zai zo ya yi magana shirka, to tu'minu, a lokacin za ku yi imani. To abun ba haka yake ba, hukuncin gaba ɗaya na Allah shi ya hukunta tauhidi ɗin nan kuma shi ya saukar da shi. Innahum idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Idan aka ce da su la ilaha illa Allah yastakbirun, to lokacin za su dora girman kai, ba su yadda ba, har ma kuma su tafi suna cewa a inna la tariku ala, yanzu shikenan saboda maganar wani mawaki kawai marar hankali sai mu bar magana, sai mu bar allolin. To Allah ta'ala ce nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, mu ne muka fi sanin halin da suke sauraro da shi, wato halin da suke ciki da fuskar da suke sauraron annabi da ita. Domin za ka yi mamaki su zo suna sauraron annabi, tunda har an toshe zuciyarsu, an rufe kunnuwansu, me ya kawo su su zo su saurari annabi sallallahu alaihi wasallam? Manyan kafirai idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu sukan lallabo su Abu Jahl, su Al-Walid ibn al-Mughira, su Al-Akhnas ibn Sharik, manya-manyan kafirai duk lokacin annabi yana karatu sai su lallabo cikin dare, sai su ɓoye suna sauraron su. To tunda har ba za su yarda ba, ba za su yi imani ba, me na sauraro? Ai shikenan, bai kamata su tsaya suna ɓata lokacin su suna sauraron abin da ba su yarda da shi ba, kuma ba za su yarda ba. Sai Allah ta'ala ya ce nahnu a'lamu bima yastami'una bihi, mu mun kafi sanin halin da suke sauraro da shi, ma'ana fuskar da suke sauraro annabi da ita, irin zuciyar da suke sauraro annabi da ita, ba da zuciya ɗaya suke sauraron sa ba. Iz yastami'una ilayka, yayin da suke sauraron ka, wa iz hum najwa, kuma a yayin da suke tattaunawa, iz yaqulu al-kafir, iz yaqulu adh-dhalimuna, lokacin da azzalimai suke cewa in tattabi'una illa rajulan mashura, ba kowa kuke bi ba sai mutumin da yake sihirtacce. Allah ta'ala ce ya san yanayin da suke zuwa su saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa, kuma ya san lokacin da suke saurari Annabi sallallahu alaihi wasallama idan sun koma irin tattaunawar da suke, wa idh hum najwa, lokacin da suke tattaunawa. Allah ta'ala ce ya sani, wato bayan sun rabu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai kuma su koma a junansu suna tattaunawa, karfa mu yadda wawayen mu su ga muna zuwa muna sauraron sa fa, za fa su ɗauka kenan abin da yake faɗa gaskiya ne, za su ɗauka kenan mu ma ya sihirce mu, ya ja mu, mu ma abin ya ratsa zuciyar mu. Sai su koma suna tattaunawa akan wannan. Iz yaqulu adh-dhalimuna, lokacin da azzalimai mushrikai waɗanda ba su yarda da tauhidi ba, ba su yarda da kadaitar Allah ba, suke cewa in tattabi'una illa rajulan mashura, ba komai kuwa kowa kuke bin face mutumin da yake sihirtacce. Allah ta'ala ya faɗi waɗannan abubuwa guda uku, ya ce duk ya san su, kuma ya saukar da wannan ayar. Ko wannan ayar kaɗai ta isa ta sa da a ce mutane ne waɗanda za su yi imani su yi imani, domin waɗannan abubuwa ne da suke faruwa a asirce, a ɓoye, su suka sani.
Amma Alqur'ani ya fito yana bayyana asirinsu, yana tona musu asiri, yana faɗa asirin da yake asirce. Allah ta'ala ce nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka. Kaga lokacin da suke sauraron Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ma san suna yi ba, shi karatun sa yake zuwa suke cikin dare su ɓoye su laɓe a cikin duhu suna sauraro. Allah ce ya san san da suke lallaɓowa suna sauraro. Kaga an fasa wannan asirin. To ko wannan guda ɗaya ya kamata ai ya sa su gane cewa wannan alƙur'anin ba maganar manzo Allah bace sallallahu alaihi wasallam. In maganar sa ce, ya aka ya sani? A cikin duhu, a cikin dare, a ɓoye, ku kanku sai kun haɗu ne kuke gane cewa wane ma ashe ya saurara, wane ma ashe ya saurara, wane ma ashe ya saurara. Ku kanku ba ku san da junanku ba, bare shi da yake cikin gidansa bai san kuna yi ba. Sannan Allah ya ce wa izhum najwa, kuma lokacin da suke iz yastami'una ilayka, lokacin da suke sauraron ka, wa izhum najwa, sannan kuma lokacin da suke cikin tattaunawa. Ya aka annabi ya sun rabu, sun bar gurin kuma sun je sukan tattauna. Kaga alqur'ani ya ƙara fasa wannan asirin. To ko wannan ya kamata ai su fahimci cewa ashe alqur'anin ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ne yake kiro shi, ba maganar sa bace, ashe maganar Allah ce, wanda ya san abin da yake sama, ya san abin da yake ƙasa, ya san duk abin da yake faruwa. Ko wannan da ya kamata ai ya sa su yi imani. Wa izhum najwa, sannan iz yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Lokacin da suke tattaunawa, to yanzu me ya kamata mu faɗa? Maganganun nan da yake yi maganganu ne wanda suke ratsa zuciya. Inna fihi la halawa wa inna alaihi la talawa wa inna asfalahu la mughdiq. Su da kansu sukan yi itirafi da wannan, kamar yadda Al-Walid ibn al-Mughira shi da kansa ya ce cikin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake maganganu ne masu zaki, masu daɗi, maganganu ne masu danshi, maganganu ne waɗanda suke masu ni'ima. To idan har sun san da wannan, me yasa ba za su yi imani da shi ba? Allah ta'ala ce ya san san da suke tattaunawa, suna tattaunawa, to yanzu me ya kamata su yi? Dan dole ne su ɗau mataki, tun da dai maganganun nan da yake faɗa maganganu ne masu ratsa jiki, masu shiga jiki, kuma maganganu ne da sun kai ƙololuwa wajen fasaha. Babu abin da Larabawa suke takama da shi a jahiliyar su irin fasaha. Babu abin da Balarabe yake ji da shi irin fasaha. Kowace ƙabila tana da mawaƙinta da take rawar gaban hantsi da shi, tana da mai mata huɗuba da take jiji da shi. Duk shekara za a zo a yi baje kolin fasaha. Kowace ƙabila ta zo da mai yi mata waƙa, da zo da mai mata huɗuba da zai tashi ya alfahari da ƙabilarsa. Ita ma waccan ta tashi na ta tashi yayi. A yi bikin baje koli duk shekara a Soko Okaz da nan cikin garin Makka, a Soko Mujanna, duk kasuwanni ne da ake taruwa. Sai Alƙur'ani ya zo da wata fasaha da ta doke dukkan wata fasahar da suke ji da ita, kuma ya ƙalubalance su cewa su zo da wani abu kamar sa. Su da kansu suka tabbata da cewa wannan maganar da take cikin Alƙur'ani ta sha bamban da tasu. Su dai ko dai an-nasr ko ash-shi'r, kalamun masju' ko kalamun Mansur, ko a kawo magana da take ta zube ko a kawo ta waƙa. Suka ga Alƙur'ani ba za su ce masa nasr kamar irin nasu ba, ba za su ce masa shi'ir ba. To dole su tattauna su fita da matsayi guda. Ƙarshe suka fita da matsayi cewa kawai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sihiri ne, kuma shi ma sihirtacce ne, shi ma an masa sihiri, an gama da shi, saboda suna cewa mu'allamun ne majnun, cewa koya masa ake yi, inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ne yake koya masa, to yake koya masa abin ya riga ya ratsa zuciyarsa.
Saboda haka ya yaudare shi da wannan, ya hilace shi da wannan. To saboda haka suke cewa mashhur ne, shi ma rajulun ne mashhur. Wasu malamai suka ce mashhur daga sihiri ne, wasu suka ce a mashhur ai zi sahar, was sahar hiya ri'a, wato mashhur wanda yake da abin nan ne, yake da koda ne, kuma yana cin abinci, yana cin abinci, zai ri'a, wato mai cin abinci ne. Saboda suna mamaki ya za a yi mutum kamar su yana ci kamar yadda suke ci kuma ya zama manzon Allah, kuma a fifita shi. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila alayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فظلوا فلا يستطيعون سبيلا. Suka ce ma li hadha ar-rasul, me ya wani irin manzo ne wannan, ya akulu at-ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma ana ganin shi a kasuwa ya je saya ko ya je sayarwa. Laula unzila alaihi malak, me yasa ba za a saukar masa da mala'ika ba su riƙa yawon wa'azi tare? Idan ya faɗi ya faɗa ya faɗa ya faɗa ya wa'azi, mala'ika ya riƙa cewa eh gaskiya ne, gaskiya ne. Mala'ika ya take masa baya yana gaskata shi. Aw yulqa alaihi kanzu, aw yulqa ilaihi kanzu, ko a jefo masa dukiya, taskar dukiya. Aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zama yana da wata gona, babbar gona, wa kekiyar gona wanda zai ci ya sha. Sun san garin Makka gari ne da ba gari ne da ba za a yi gona ne, ba gari ne na manoma ba, gari ne na yan kasuwa. Suka ce to ko a bashi kuɗi ya zama yana da taskar kuɗi, kawai muga yana ta harkar kuɗi, hada-hadar kuɗi, ko kuma a bashi gona, wato a share makkan kenan, a share duwar watsun makkan kenan, a bashi wato ka gona wanda da ita zai noma ya ci ya sha. Karshe suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura, yace ba kowa kuke bi ba sai mutumin da yake sayartacce. To wasu malamai suka ce zai ri'a ake nufi, wato mai cin abinci ake nufi. To amma magana mafi inganci shine sihirtaccen ake nufi. Allah ta'ala ce unzur kaifa darabu lakal amsal, duba ka ga irin yadda suka yi ta bubbuga maka misalai, su ce da shi mawaki, su ce da shi boka, su ce da shi mahaukaci, su ce da shi wanda ake koyarwa mu'allamin, su ce da shi mawaki, ba kalmar da ba su faɗa ba. Bal qalu adghafu ahlam, bal iftarahu, bal huwa sha'ir. Su ce adghafu ahlam, abin da yake faɗa ɗin nan mafarki ne, kwashe-kwashen mafarki ne yake gaya musu. Ce bal iftarahu, a'a ba shi ya kirkira, ba a mafarki ya ji ba, shi ya kirkira. Wasu ce a'a shi ya kirkira. Bal huwa sha'ir, ce a'a mawaki ne. Dan shi balarabe a gurinsa mawaki, duk wani mawaki to yana da wani aljani da yake kwankwasa masa zuciya, yana gaya masa duk abin da zai yi faɗa ya rikita mutane da shi. Suka ce bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwal. Allah ta'ala bi ya kore wannan ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wa la biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Allah ta'ala ya ce ba sai ya rantsi da abin da suke gani ba da abin da ba sa gani. Wannan maganar wani manzo ne mai karanci, wato mala'ika Jibril ne ke kawo masa, ba shi yake kirkira ba. Wala bi qawli sha'ir, ba magana ce ta mawaka ba. Qalilan ma tu'minu, amma kaɗan suke imani, yan kaɗan ne daga ciki suke imani. Wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Wannan magana ba ta boka bace, amma kaɗan ne suke wa'azantuwa, magana ce da take saukakkiya daga ubangijin halittu.
Ubangijin halittu shi yake so, shi ya saukar da wannan. Saboda haka Ubangiji ta'ala yake cewa sun yi misalai daban-daban a kanka, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Daga ƙarshe dai suka yadda cewa su haɗu akan maganar sihiri, ce kawai mai sihiri ne, kowa ya zo a ce mai sihiri ne kawai. Shi yasa yake raba ɗa da uba, yake raba tsakanin mata da miji, yake raba mutum da danginsa saboda sihirinsa. Allah ta'ala ce unzur, duba ka gani, kaifa darabu lakal amsal, yaya suka buga maka misalai iri-iri, fadallu, sai suka ɓace hanya, fala yastati'una sabila, kuma ba za su iya ga, wato ba za su iya samun damar gane hanya ba. Wato abin da suke ta kirkira ɗin nan suna faɗa ba zai samar musu mafita ba, ba zai samar musu mafita ba. Suna nan a cikin shakka, suna nan a cikin kokonto, suna nan a cikin wato abin da ɗimuwa, ba za su iya ta samun hanyar da za su fidda kansu ba. Ubangiji ta'ala ce wa qalu
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Allah ta'ala ce wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suka ce yanzu idan muka kasance izaman kasusuwa wa rufatan muka zama rududdigaggu, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, shin yanzu ashe lalle mu za a tashe mu wata halitta sabuwa? Qul, ka ce da su, kunu hijaratan, ku zamo wani dutse, aw hadidan, ko wani ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zamo wata halitta ta daban wacce take da girma a cikin zukatanku. Fasa yaquluna man yu'iduna, to kuma za su ce wane ne zai dawo da mu? Qul allazi fatarakum awwala marra, kace wanda ya kage halittar ku a karan farko. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum, to kuma za su girgiza musu, za su girgiza musu kawunan, za su girgiza maka kawunan su. Wa yaquluna matahu, su riƙa cewa to yaushe ne abin zai faru? Qul asa an yakuna qariba, to kace da su me yiwa ne ya zamo nan kusa ba da dadewa ba. Yawma yad'ukum, ranar da zai kirawo ku, fatastajibuna bihamdihi, sai ku ansa tare da gode masa. Wa tadhunnuna illa bistum illa qalila, ku yi tsammanin ba ku zauna a kabarinku ba sai ɗan lokaci kankani. Yana daga cikin abin da yake damun arna a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiransu zuwa ga Allah, yake kiransu zuwa ga imani da yadda da musulunci da ya zo da shi. Babban abin da yake damun su maganar ranar tashin alkiyama. Yanzu a ce bayan sun mutu an sa su a kabari sun zama ƙashi, sun ratattake, kuma a ce wannan ƙashin ratattakakke shine Ubangiji ta'ala zai sake dawo masa da rai su kuma tashi kamar yadda suke ɗinnan. Su kan kwakwalwarsu ta kasa fahimta, Wannan yana daga cikin abin da yasa suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba su yadda da abin da ya zo da shi ba. To ba ku yadda da ranar lahira ba, amma kun yadda akwai Allah, kun yadda shi ya halicce ku, shi ya halicci kun ce kuma waɗannan abubuwan da kuke bautawa za su cece ku a wurin Allah. To kamar a yaushe ne za su ceta? Haka akwai tufka da walwala. Kuna cewa haula isufa'una inda Allah li tuqarribuna ila Allah zulfa, amma kuma ku yadda akwai ranar da Allah ta'ala zai tashi kowa ya masa sakamako ba. A nan dai kun ga yadda rayuwar take, ba zai yiwu ba a ce ita ce gaya, ita ce rayuwar da an zo ƙarshe. Wannan rayuwar ta ɗan adam a ce ita ce ta ƙarshe. Saboda haka kowa abin da ya riga ya ci a duniya shikenan ya gama cin rayuwa. Da zarar ya mutu shikenan, in yayi daidai shikenan, in ma bai yi daidai ba shikenan. Babu shakka in haka Allah ta'ala ya saukar ya halicci ɗan adam dan ya rayu a duniya, kuma rayuwarsa ta duniya ita ce ta ƙarshe, babu wata rana da za a yi sakamako, to adalcin Ubangiji ba zai bai gama tabbata ba. Domin a nan duniya wani zai zalunci wani, wani ya nuna masa ƙarfi kuma ya gama rayuwarsa ba tare da an ɗau masa fansa ba. To shikenan ya ci bilis, ya gama cutarsa, shikenan ya tafi. Kaga kenan an daidaita wanda yake mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Wannan kuma a mizanin Ubangiji ba zai zama daidai ba. Dole ya zama akwai wata rana da za a tashi a yi hisabi. Sannan samuwar wannan ranar da jiranta shi zai sa mutane a nan su yi aiki tukuru, su ga sun yi aiki na ƙwarai, su ga sun zama mutanen kirki. Idan babu waccan ranar, to fa zama mutumin kirki kuma sai ya wahala. Ce kawai an gama rayuwa a nan an gama, to zama mutumin kirki zai wahala. Yanzu ko yaron da yake firamare ƙoƙari yake yi karatu, ya fahimci karatu, dan in ya ci karatu, in ya ci jarabawa ya tafi junior secondary. A can kuma yana ga akwai wani zangon a gaba, nan ma zai tsaya ya dage, ya zage dantsi, ana zuga shi, ana ƙara tun abin nan, ƙara abin nan ɗinsa, ana ƙara masa ƙaimi, sai ya aiki, ya yi karatu don ya kai senior secondary. Daga nan kuma zai ƙoƙari ya je jami'a, ya je advanced level. To idan da a ce babu wani zango, babu wani abu da yake tunani, babu wata gaya da yake tunani a gabansa, babu da zai yi. To haka rayuwar take. Dole ne a yadda cewa akwai wani zango a gaba. Wannan shi zai sa mutane su zama mutanen kirki, kuma shi zai sa su tsaya su yi aiki na ƙwarai, don suna son su ci moriyar zango na gaba. Ba kamar yadda wasu masu alƙa'iluna bi tanasukhul arwah, akwai masu cewa babu wata lahira, amma sun yarda cewa idan mutum ya yi aikin ƙwarai ya mutu, to ransa idan za sake dawowa sai ya dawo a cikin mutum na ƙwarai ko mutum mai jin daɗi, sai a sake fito da shi ransa sai ya dawo, sai a sa shi a cikin wani jiki ya ji daɗi a duniya. Idan kuma ya yi aikin banza sai a sake fito da ran, sai a sa shi a cikin wata dabba inda zai sha wahala, a sa shi a cikin abin nan gangar jiki, ya fito a jaki ko ya fito a kare ko ya fito a wata dabba dai da zai jigata. Waɗannan su ne masu alƙa'ilu bi tanasukul arwah. To kaga me yasa har suka kai ga wannan tunanin? Saboda ba zai yiwu ba a ce babu wata rayuwa bayan wannan. Wannan ƙarshe yasa har suka ga su kuma bara kawai su mai da abin kawai tanasukul arwah, rayuka ne kawai suke rotating, suke sake zuwa su dawo, su sake zuwa su dawo, sai dai kawai daidai gwargwadon aikin da kai mai ƙwarai shikenan zaka shiga. To amma abin tambaya, abin da ba za su iya ansa ba, su nuna wani wanda ya je ya dawo yanzu gashi yana jin daɗi. Ba wanda zai iya nuna maka cewa to ai wannan da can muna tare, yanzu yayi aiki ƙwarai ya dawo, yanzu gashi ne ya zama wani mai sarauta ko wani mai mulki ko wani mai jin daɗi dai. Babu wanda zai nuna maka wannan. Ko wannan dabbar asalinta wani ne da can yana rashin mutunci, yanzu ya je ya dawo a dabba. To babu wata hujja da za ta tabbatar da wannan.
Amma dai saboda zai su samu su yi wani aiki dai na ƙwarai, shi yasa suka riƙe wannan gurɓatacciyar aƙida. To amma abin da Allah yake cewa akwai ranar lahira, kuma Ubangiji ta'ala tun da yayi ka babu kai daga babu, kuma sai ya kasa dawo da kai. Wa qalu a idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suka ce a idza kunna, yanzu ashe idan muka zama izaman, muka zama kasusuwa, wa rufatan, muka zama rudiddigaggu ritittikakku, muka bi ƙasa, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu ashe lalle za a sake tashin mu wata halitta sabuwa. Wanda ita ce shubha su. Amma sun manta da cewa fa da babu su, Allah ya yi su, ya yi su daga babu, ya yi Adam daga ƙasa, ba daga ƙasa Allah ya halicce su. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum. Ubangiji ta'ala da babu ku ya halicce ku daga babu, ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa. To yanzu kuma dan kun zama ƙasa sai kasa dawo da ku. Abu in babu shi ka yi shi ya fi wahala sama da bayan ka yi shi za ka kuma maimaita shi. Shi yasa Ubangiji ta'ala huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Wannan idan har akwai ma majali na kiyasi, za a ce ga wani abu mai sauƙi, ga wani yafi sauƙi a gurin Allah. Babu wani abu wannan sauƙi wannan yafi sauƙi a gurin Allah. A gurin Allah duk abin ɗaya ne, saboda adat abin da Ubangiji, kalmar da Ubangijin yake halitta da ita guda ɗaya ce, kun fa yakun. إنما مثل آدم، إنما مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Saboda haka babu wani abin da zaka ce wannan mai sauƙi ne, wannan kuma ya fi sauƙi a gurin Allah. Duk abin da ka gani a gurin Allah matakinsa ɗaya ne, kun fa yakun ne. To amma dan a baka wata hujjar da za ta shiga hankalinka ka fahimta, shi ya halitta, shi yake kagar yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, sannan ya sake dawo da shi, sai ya ce wa huwa ahwanu alayhi, shi yafi sauƙi. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Da ba ku, yayi ku daga babu, ya samar da ku, kuma ya dawo ya karɓi ranku, kuma sai ya kasa dawo da ku. Abin akwai ɗaura kai, ka yarda shi yayi ka. Duk waɗannan da Allah ta'ala yake magana da su masu wannan shubhar sun yarda cewa Allah ta'ala shi yayi su, ba suna ja da cewa ko ba Allah ne yayi su ba, a'a sun yarda akwai Allah kuma shi ya halicce su. To amma ya za a ce in sun zama kasusuwa sun ratattake, sun zama ƙasa, kuma a sake dawo da su? Shine Allah ta'ala ce qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Allah ce ku zamo hijaratan, ku zama wani dutse ko wani ƙarfi, baƙin ƙarfi. A nan Ubangiji ta'ala ya ambaci dutse, ya ambaci ƙarfi, saboda shi ne abin da kake ganin wato daskararre, babu alamar rayuwa cikinsa. To ko shi ku zama, Allah sai ya dada ku, ya sa muku rai. Ko shi ɗin ku zama. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko su zama wata halitta wacce take da girma a zuciyarku. Kuna ga ƙarfe da dutse, aka fara da dutse sannan aka ce ƙarfe, saboda ƙarfe yana yafi dutse, da shi ake fasa dutse. Saboda haka yafi dutse daskarewa da kamewa da ƙarfi. To duk kaddara ma waɗannan duk ku ji cewa sun yi laɓa-laɓa. To ku zamo abin da duk kuke ganin ya fi girma a cikin zuciyarku. In kuka zamo, Allah ta'ala mai iko ne, saboda haka zai iya dawo da ku, zai iya dawo da ku. Kamar yadda Allah ta'ala ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu Qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Yace wa daraba lana mathalan, mu yake yi bugawa misali, ya manta da kansa, ya manta da kansa. Yace man yuhyi al'izama wa hiya ramim, waye zai tashi kasusuwa bayan sun radaddake sun ratattake? Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, kace wanda ya kirkira halittarta da babu ita yayi ta, shine zai sake sa mata rai ya dawo da ita. Wa huwa bi kulli khalqin alim, Ubangiji ga kowace irin halitta masani ne, saboda babu abin da zai gagare shi, babu abin da zai gagare shi, babu abin da yafi ƙarfin sa. Falasifa waɗanda suke ƙoƙarin su yi inkarin ranar alkiyama sai to ya za a yi, an ce wannan zarrat wato burbushi na ɗan adam shine za a sake tayarwa bayan ya mutu, a sake tayar da shi. To shikenan sai ya mutu, sai aka ɗauki gawarsa, sai aka je aka zuba, aka sa a kabari, sai aka binne. Inda aka binne kabarin da nasa, sai aka shuka wata itaciya, wata bishiya akan kabarin. Saboda haka wannan bishiyar ta tsotsi wannan burbushi nashi, ta zama ta ginu da wannan kasusuwan shi da sauran wani sinadarin sa. Ita kuma ta yi ‘ya'ya, ɗan adam ya ci. Kaga sinadarin wancan ɗan adam na farko a yadda suke faɗa ya shiga cikin wani ɗan adam ɗin ta hanyar waccan bishiyar da ta fito akan kabarinsa. Shi to ya za a yi a bambance da zarratin wannan da kuma zarratin wancan a haɗa su? To kaga wannan kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari ne, kamar da yanzu cikin Sahih Bukhari, da ya zo mutuwa ya ce wa ‘'ya'yansa, ya tara ‘'ya'yansa, ya ce ga wasiyarsa. Shi dai tsakaninsa da Ubangiji ba kyau, yana tsoron gamuwarsa da Allah. Ya ce in Allah ya haɗu, muka haɗu da Allah, zai yi min azabar da bai taɓa yi ma wani irinta ba. Don haka ni yanzu wasiyata, idan na mutu ku ƙona gawata, ku ebi tokar kuma ku sheƙe ta ta bi ruwa. Ya ce saboda la in qadira Allahu alayya la yu'azzibanni azaban ma azabahu ahadan min al'alamin. In Allah ya iya kama ni to zai mun azabar da bai taɓa yi ma wani ba. Don haka wannan ita ce hanyar da zan kuɓuta a tunaninsa. Don haka ‘ya'yansa suka ƙona shi, suka je bakin ruwa, iska ta taso suka sheƙa wannan gawar ta bin ruwa. Shikenan Ubangiji ta'ala ya ce ƙasa, ruwa ya haɗo, ƙasa ta haɗo, kowa ya duk su haɗo abin da ƙasa. Allah ya sake ta da shi, sai gashi gaban Allah. Ya ce me ya kai ka ga wannan, me ya sa ka kai irin haka? Ya ce ya Ubangiji, ka san dai ni waye, ka san ni waye, tsoronka nake ji gaskiya, khashiyatuka ya rab, tsoronka nake ji. Ubangiji ya ce to je ka, an gafarta maka. Allah ba irin mu ba ne, innahu kana haliman ghafura, yana da haƙuri. Shine malamai suka ce wannan kaga a cikin aikinsa akwai inkaru qudratillah, yana ga ƙudurar Allah tana da wato limit, tana da iyaka. Amma da yake bisa jahilci, shi yana zaton cewa in yi haka ya kuɓuta. Jahilci, wannan jahilcin nashi sai zama uzuri. Allah ta'ala ce ya gafarta masa. To shine nan su kuma suka mayar da wannan dalilin da za su yi inkarin tashin alkiyama. A idza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Ce qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Ku zamo duwar wasu, ko ku zamo wani dutse, ko ku zamo ƙarfe, ko ku zamo dukkan wata halitta da take cikin zuciyarku, da take da girma a cikin kirazanku. To kuma nan za su dawo su kawo wata tambayar. To shikenan nan an kure su. Fa sai yaquluna man yu'iduna, to wane ne zai dawo da mu din? Mun ji za a iya dawo da mu, to waye mai dawo da mu? Qul allazi fatarakum awwala marra, shi wanda ya kage halittar ku a karan farko shine zai dawo da ku. Fa sayunghiduna ru'usahum, to za su kada kansu. Alama dai ba gamsuwa suka yi ba, su dai kada kansu. To kuma sai su kawo wata tambayar, waccan an kure su. Matahu, to yaushe ne?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mallaki bayanin tashin alkiyama ba, bai san lokacin da za a yi tashin alkiyama. Mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, yas'alunaka 'an as-sa'ati ayyana mursaha, qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta, yas'alunaka ka'annaka 'afiyyun anha, qul innama 'ilmuha 'inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun. Ubangiji ta'ala shi kadai ya mallaki ranar da za a yi tashin alkiyama, ba shi da ni ban sani ba. To sai su ce batahu qul asa an yakuna qariba. Yace to me yiwuwa ne abin ya kasance kusa, iqtarabatu sa'a, a sa alkiyama kusa take, tunda har an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, to aiko shi kuma alama ce ta cewa alkiyama kusa take. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.